Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, da fatan kuna lafiya cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. To yau dai ina tafe zan kawo muku haɗi na mata ne wannan haɗin. Haɗin nan yana da kyau, an ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Ina mata waɗanda suke fama da bushewan gaba, walau matan aure, walau bazawara, duk za su iya amfani da wannan haɗin. Amma in kin san ke budurwa ce, kar ki wannan haɗin matuƙar ba aurenki ya kusa ba ne. Idan aurenki ya kusa, ba laifi don kin yi amfani da shi, amma muddin baki aure ba kuma baki kusa aure ba, kar ki sake ki wannan haɗin domin zai dame ki. Ina uwar gida, ina amarya, ina bazawara. Kowace mace a gurin mijinta amarya ce, sai dai wacce ta mai da kanta koma baya. Amma kowace mace a gurin mijinta amarya ce. In dai har kika lura da gyaran jikinki da abubuwan da za su ƙara miki ni'ima a jikinki, to in aka gwada ki ma tare da wata amaryar ma sai ki fita. Saboda me? Ke kin san dukkan wani abu da za ki yi, da za ki gyara jikinki, da zai ƙara miki ni'ima, da zai ƙara miki ɗanɗano, da zai ƙara miki martaba a gurin maigidanki. To ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wata zuma da nake so in koya muku. Zuman nan gaskiya tana da kyau, haɗinta yana da kyau sosai matuƙa. Yana da kyau matuƙa sosai. Wannan zuma zan ba ku haɗinta ne fi sabilillahi. Kowacce ta yi ta jarraba ta gani, sai an gwada akan san na ƙwarai. Wannan magunguna nake kawowa ina yi ne domin 'yan uwana su ma su ji su ƙaru, saboda abin da ka sani an ce kai ma ka sanar. Kuma akwai wanda shi ma ya sassan wa'innan abubuwan. Haka dai, wannan wani ya fi wani sani, wani ya fi wani sani, haka rayuwan take. Wani kuma ta yiwu abin da ka sani wani kuma shi ma bai sani ba. To ina yin wannan bidiyo ne domin 'yan uwana maza da mata duka su rinƙa saurara, suna kalla, suna jin abubuwan da nake faɗi na ƙaruwa. Wataƙila a yi katari a samu mutum yana da matsalar abin da ake magana a kan shi domin ya magance shi. Walau namiji ne, kai ma ka zama jarumi, gwani a gurin bautar Ubangiji. Walau ke mace, ke ma mace, ki zama jaruma, gwana a gurin bautar Ubangiji. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan gaya muku yadda abubuwan da ake buƙata a yi amfani da su gurin haɗa wannan zuma. Sai ku saurare ni da kyau ku ji yadda ake haɗawa. Abin da ake buƙata a nan, ana buƙatar ƙanƙara naɗi biyu, ana buƙatar minan nas gwangwani ɗaya, ana buƙatar ɗan bashanana rabin gwangwani ko gwangwanin tumatir ɗaya, ana buƙatar asuwaki ƙwaya uku, dogaye ƙwaya uku ake buƙata. ‘Yar uwata, sannan ana samun ganyen tagarana, shi ma ganyen tagarana. To ganyen tagarana ya yiwu yanayin yanda kike buƙata, walau kika ba da 'yar ɗarinki ko 'yar 200nki, in kika ba da 'yar ɗarinki ma za a baki, ‘yar uwata. Abin da ake buƙata, ƙanƙara naɗi biyu, asuwaki mata ƙwaya uku, asuwakin mata ƙwaya uku, minan nas gwangwani ɗaya, ɗan bashinana gwangwanin tumatir, sannan sai ganyen tagarana. Wayannan abubuwan da na lissafa guda biyar su ake buƙata. Sannan daga gefe ki sami zumar ki farar saƙa, kamar ya zan ce miki, kamar irin dai wannan Robert Swan, Robert Swan ɗin nan, irin babba ko Irin dai ya zan ban da roba ne da na nuna muku. Amma aƙalla dai ki samu dai kamar zuma lita 1. Kun gane ai. To waƴannan abubuwan da na lissafo muku, za ki same su gaba ɗaya waƴannan itacen, ki zuba su a tukunya. Ki samu ruwa cikin kwanon sha. Kun gane kwanon sha ko? In baki da kwanon sha, akwai irin ɗan China ake ce mishi, kamar ɗan China guda biyu. Cikin ɗan China sau biyu ki zuba a kan wannan kayayyakin da na faɗa. Sai ki aza shi a kan wuta, yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa sosai, 'yar uwa. Idan ya dahu, sai ki sami rariya ki tace. In kika tace shi, sai kin tabbatar fa ya dahu sosai. Abubuwan da na lissafa muku: ƙanƙara, asuwakin mata, ɗan bashinana, minan nas, ganyen tagarana. To bacin ya dahu sosai, ya dahu sosai, sai ki tace wannan ruwan. In kika tace wannan ruwan, sai ki zo ki maida shi cikin tukunya. Shi ruwan da kika tace, ki maida shi cikin tukunya. In kika maida shi cikin tukunya, sannan sai ki ɗauko wannan zumar da kika samu lita 1 nan, farar saƙa mai kyau, sai ki zuba a kai. Sai ki bar shi akan wuta yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa, yayi ta dahuwa har sai wannan ruwan ya haɗe da wannan zumar, ya zama zumar gabaki ɗaya. Kun gane ko? Idan wannan ruwan ya zama zumar gabaki ɗaya, ya riga ya ƙone, ya haɗe da zumar kenan, ya zama zuma kawai, ya zama zuma babu wani alamar ruwa a ciki. To sai ki sauke shi a gefe. Sai ki sami ƴar roban ki na Swan ko wani abin da ke da shi mai ɗan murfi, sai ki juye a ciki. Kullum ki sha cokali ɗaya ko cokali biyu. Cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma. 'Yar uwa, ina tabbatar miki da wannan haɗin idan kika yi shi, sai kin ba wasu labari. Kuma idan kika yi wannan haɗin, ni dai ina mai tabbatar miki, 'yar uwa, duk wani matsaloli da kike samu da maigida na rashin jituwa ko na wani abu ko yaya ko ni'imanki ya ɗauke ko gabanki ya bushe, to insha Allahu wannan matsalan ta kau, 'yar uwa. In Allah ya yarda wannan matsalar taki ta kau da izinin Allah. Kuma sannan abu na gaba da nake so na koya muku 'yan uwa, wanda waɗansu dai sun sani, waɗansu kuma sai dai a tunatar da su. A duk yayin, 'yar uwa, da kika gama al'ada, ana so ki samu abubuwa kamar haka: ganyen magarya, man zaitun, almiski, farin almiski. Idan kika samu ganyen magaryanki, 'yar uwa, ki tafasa shi. In kika tafasa shi, kika tsiyaye shi, kika tace yanda daidai yanda za ki iya shiga, 'yar uwa, sai ki ɗiga almiski kaɗan a cikin wannan ruwan, sai ki zauna a ciki ki kamar minti 10, minti 15 a ciki. Sannan sai ki ɗauki wannan man zaitun ɗin, sai ki shafa, ko ki ɗan dangwale shi a jikin auduga, sai ki matsa shi. In kuma ya kasance ga wannan ganyen magaryan naki gari ne, ki tabbatar gari ne, to idan kika zuba shi a hannunki, kika ɗan zuba ruwa a kai, kika murza, za ki ga yana kumfa. To da zarar kin gama al'ada, 'yar uwa, ki saka ki wanke lungu da saƙo na al'auranki, lungu da saƙo ki wanko shi, duk wannan ƙarni-ƙarnin duk ya tafi, 'yar uwa. Sannan sai ki samu almiskinki, shi ma ki ɗan shafa kaɗan. Sannan ki samu man zaitun ɗinki, ki ɗan dangwala a auduga ko ki ɗan shafa a hannunki ki shafa, 'yar uwa. Ina mai tabbatar miki da, 'yar uwa, wannan haɗin yana taimakawa mace ta yadda ba za ta rinƙa yawan bushewan gaba ba. Kuma sannan yana taimakawa ni'imarki ba ta ɗaukewa. Kuma sannan, 'yar uwa, in dai kika juri yin wannan haɗin, to muddin ko tsufa kika yi, to wannan gurin baya tsufa. Muddin kika juri yin wannan haɗin, in kin kai shekara 40, to wannan gurin daram yake, kamar yadda yake haka yake, ba zai canza ba. Saboda me? Kin kula da shi. Kin kula da shi a lokacin ƙuruciyanki, kuma har Ki girma ba za ki daina kula da shi ba. To, a nan dai zan tsaya da kawo muku wannan bayanan nawa. Idan wannan ne karanku na farko a wannan channel ɗin nawa, za ku ga alamar subscribe, sai ku danna, za ku ga alamar ƙararrawa, sai ku danna. Za ku rinƙa samun shiri na da zarar na ɗora. Don Allah ku rinƙa share, ku yi sharing ɗin shi group group ta yadda sauran 'yan uwana mata za su ƙaru. Har da ma mazan, saboda ina ɗaura shi ma, ina ɗora haɗi shi ma na maza. To, na bar ku lafiya.